Jama'a, assalamu alaikum. Wannan titi shine Maiduguri Road, unguwar Kwandila, wanda ya faro daga flyover ta Gadar Lado wadda take haɗe da titin Zaria Road kamar yadda kuke hango shi gashi can. Za mu kai ku wani katafaren gida ne, nan ne gashi titin nan ne na Baba Impossible Street, ga masallacin Jami'ur Rahman, babban masallacin Juma'a da kuke gani a cikin unguwar Kwandila. Wannan shine titin da zai kai ka har layin gidan da za mu kai ku wanda za a ba da shi haya ga mai rabo. Gashi nan ko'ina kwalta ne kamar yadda kuke gani cikin unguwa. Wannan gidan bene ne kuma hawa biyu ne. Gashi nan za mu shiga ƙofar gidan daga hannun hagu, ga tsarin da gidan ya ƙunsa daga ɗakuna, falo, banɗaki, kicin, wurin parking da kuma maƙwabtan gidan kamar yadda kuke gani a bidiyon. A layin ma idan ka shigo za ka ga layi ne wanda yake dogon layi. Gashi nan duk gefen layin ne, ga kuma maƙwabtan gidaje waɗanda suke kusa da wannan gida. Gashi nan kamar yadda muke haska muku, gida ne katafare mai kyau, bene wanda yake ɓangare biyu. A don haka ku biyo mu domin mu ga yadda tsarin wannan gida yake ga wanda yake da sha'awa kuma yake da rabo ya samu ya karɓi hayar wannan gida da ke unguwar Kwandila kan titin Baba Impossible. Nan idan muka shigo za mu ga yadda tsarin gidan yake. Babban gida ne, alal aƙalla za ka iya faka mota kamar guda uku kuma sama da ƙasa ne. Sannan kuma in ka duba shi da kyau za ka ga cewa akwai wadataccen ventilation. Don haka kun gan shi round ventilation ne, wato round ventilation ya zagaya ne, in ka shiga ta baya zai zagayo da kai har ka sake ɓullowa ka dawo bakin gate domin a samu shige da fice na iska domin kaucewa zafi. Wannan shine round ventilation. A don haka bari mu shiga. Ga ƙofar farko na shiga gidan nan, ga shi kana shiga za ka tadda falo. Nan kuma can gefen wajen kitchen ne da dining. Ga shi nan saman da ceiling ɗin shi da komai da komai. Nan in ka shigo shine ga wajen wash hand basin inda za ka wanke hannu yayin da ka gama cin abinci. Nan ga dining, nan kuma muka shiga ga store a hannun dama, ga shi kitchen ɗinsa da cabinet ɗinsa da komai da komai an gama tsarawa. Shiga za ka yi kawai ka zauna. In ka duba kuma daga ɗayan ɓangaren za ka ga akwai ɗakuna guda biyu masu kyau hagu da dama. Wannan shine ɗakin farko in ka shiga, sannan kuma a cikin shi akwai banɗaki. Haka zalika in ka fito za ka duba hannun hagu, shi ma akwai wani ɗaki. Ɗakin shi ma kuma akwai banɗaki a cikinsa. A don haka bari mu hau sama mu ga shi kuma yadda tsarin saman yake. Da farko in ka hau sama, in ka shiga daga gefen nan za ka ga wato akwai ɗakuna guda biyu, kowanne kuma da banɗakinsa a liƙe a jikinsa, ba cikin ɗakin ba ne ba. Haka zalika ga ɗayan ɗakin nan shi ma ga banɗakinsa a liƙe a jikinsa, wanda ka ga wani lokacin ko da baƙi sun zo, mutum zai shiga banɗaki ba sai ya shiga cikin ɗakin ka ba, zai iya shiga ya uzurinsa ya fita. Ga ceiling, ga fanka. Haka nan ɗayan ɓangaren shi ma ga babban falo in ka shigo, ga wunduna guda biyu manya-manya, sannan kuma ga opening ta yanda iska za ta shigo maka hagu da dama, ga ceiling ɗin shi da komai da komai. Nan duk open ventilation ne, wato inda za ka shaƙi iska. Nan ga yanda tsarin wajen yake in ka kalle shi. In ka shiga daga ɗayan ɓangaren shi ma haka zalika akwai ƙofa da za ka buɗe wanda za ka ɗan fita ka ɗan kalli yanda waje yake ka sha iska. Ga kuma maƙwabtan gida, yanda tsarin unguwa take. Unguwa ce mai kyau, GRA ne, wato tsari na gwamnati. Ga shi nan inda muke ganin gidan. Haka zalika mun fito idan ka dawo ga shi wannan babban falo ne da yake sama. So don haka za mu sauko sai mu koma can ƙasa. Wannan ɗakunan kamar yadda muke ganin su suma kowanne ɗaki ne, haka zalika akwai banɗaki. Ga shi nan finishing ɗinsa da ceiling ɗinsa da komai da komai. Ga shi nan abin wanka, wato shaya kenan in ji mutanenmu, da kuma ɗayan ɓangaren shi ma ga ɗayan ɗakin nan. A saman nan wato akwai ɗaki guda huɗu manya-manya, kowanne kuma da banɗakinsa. A ƙasa kuma akwai ɗakuna guda biyu kuma kowanne da banɗakinsa, sannan kuma akwai kitchen, sannan akwai store.
Haka zalika akwai dining da kuma wajen wanke hannu idan an kammala cin abinci. Nan banɗakin gashi nan komai nashi tsaf-tsaf yake. Ga su nan ɗakunan manya-manya ne kuma masu kyau. Kana zuwa kawai shiga za ka yi ka gera gadonka ka saka shimfiɗarka. A don haka wannan shine babban gida da yake unguwar Kwandila. In ka sauko daga titin Maiduguri Road kan layin na Baba Impossible Street.